Idan ana bin ka bashi a kasuwa ko a bisa wata munasaba, ka rasa yadda za ka yi da bashin, lizimci wannan addu'a, riƙa karanta ta uku da safe, uku da yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo same shi ya ce, "Ya Rasulullah, bashi ya mun asin da asin, na rasa inda zan sa kaina." Annabi ya ce, "Ga wata addu'a, riƙa karanta ta kullun da safe, uku da safe, uku da yamma. Da ana bin ka bashin da ya kai girman dutsen Sabir, wani dutse ne a ƙasar Yaman, Allah sai ya baka yadda zaka biya." Sahabin ya ce, da na je na rinka karanta wannan addu'a uku da safe, uku da yamma, ya ce wallahi ba a daɗe ba sai da Allah ya wadata ni na biya bashi, na zauna lafiya, ba mai bina sisi a rayuwata. Wace addu'a ce wannan? Ka ce, "Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl, wa a'udhu bika min galabati ad-daini wa qahri rijal." Wannan ana so ka maimaita sau nawa? Ka maimaita sau uku. Bayan ka yi wannan, akwai wata addu'a da Annabi ya ce ka rinka yi, ita kuma za ta kare ka daga hisabi mai tsanani a lahira. A lahira ba za a maka hisabi mai tsanani ba, mai sauƙi za a maka. Wace addu'a ce wannan? Shine ka ce, "Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira." Ana so ka maimaita wannan sau uku da safe, ka maimaita sau uku da yamma. Allah zai kare ka daga hisabi mai tsanani, domin man husiba uziba. Duk wanda Allah ya lahira ya ce masa, "Dan me yasa ka aikata kaza?" to sai ya sha wuta, sai an azabtar da shi. Amma idan kana yin wannan, hisabi mai sauƙi za maka. Ya hisabi mai sauƙi yake? Inda aka ce, "Fa amma man utiya kitabahu bi yamini."
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Wato Allah ya ce duk wanda aka bashi littafinsa ta hannun dama, to da sannu za a masa hisabi, hisabi mai sauƙi. Annabi ya fassara hisabi mai sauƙi. Allah zai tsaye da kai gaban kansa, ya ce, "Ba kai ne ranka za ka yi ƙarya ba?" Ka ce, "Ya Allah, ni ne." Ranan kaza baka dan, ka ce, "Ya Allah, na yi." Ranan kaza wata mata za ta dan wuce, ka kalle mata kafa, ba kai ba ne? Ni ne, ya Allah. Ranan kaza da kai da wani kun zauna kun yi kaza kaza, ba kai ba ne? Hankalinka ya tashi, ga wuta na ci, ga mala'iku a tsatse suna jira kawai a kai ka jahannama, a ba su umarni kawai su tafi da kai. Sai ka ga matsorita, ka firgita. Sai Allah ya ce, "To saurara, duk wanda ke tsaye a nan gurin ba su jin tambayoyin da nake maka da ansar da kake bayarwa. Kamar yadda na rufa maka asiri a lahira, a nan ma na rufa maka asiri, kama hanya ka tafi aljanna." Hisaban yasira kenan. Ba ce maka Allah zai dan me yasa kai kaza ba, a ba kai kai kaza ba. Akwai bambanci tsakanin sigogin guda biyu ko babu? Idan har Allah ya ce maka dan me kai kaza, sai ka sha wuta, ka shiga uku. Ba hisaban yasira ba kenan. Hisaban yasira ba za a ce maka dan me yasa kai kaza ba, sai dai Allah ya ce ba kai ka aikata kaza ba, ka ce, "Ya Allah, ni ne." Ba kai kai kaza ba? Ni ne. Sai Allah ya ce, "To kama satartuka fi duniya satartuka fil akhirah. Kamar yadda na rufa maka asiri a duniya, nan ma na rufa maka asiri, kama hanya ka tafi aljanna, baka da matsala." Allah ka sa muna ciki. Idan kana yin wannan addu'ar, Annabi ya ce irin hisabin da za a maka kenan. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ka maimaita sau nawa? Uku ake buƙata ka manta a kowace rana, ka maimaita. Shi yasa wannan addu'a har a sujada ana so ka karanta ta, har a tahiyya, bayan ka gama tahiyya kamin kai sallama ana so ka karanta wannan addu'a ta neman hisabi mai sauƙi a wajen Ubangiji. Bayan ka yi wannan, ka karanta Allahumma ajirni min fitnatil qabr, Allahumma ajirni min fitnatil qabr. Ya Allah, ka kare ni daga fitinar kabari, ya Allah, ka kare ni daga fitinar kabari. Ana so ka maimaita sau uku, saboda manzon Allah ya ce, "Inna hazihi al-umma la tubtala fi quburiha." Wannan al'ummar ana jarraba ta a cikin kabari. Kabari da kuke gani bala'i ne. Akwai kabarin da ake cika shi da wuta, wani kabarin a cika da macizai, wani a cika da kunamu, wani kabarin ya matse wanda ke cikin kabarin sai haƙarƙarinsa sun sarku da juna. Bala'i ne kala daban-daban a cikin kabari, Allah kaɗai san iyakar shi. To idan kana karanta wannan kullum uku da safe, uku da yamma, ana sa
Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a kyauta a koda.